الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Al'ummar musulmi da waɗanda muke tare da su a nan, da waɗanda suke bin mu kai tsaye ta live stream, da kuma waɗanda za su ji mu ko daga ina ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa juna lale da marhaba zuwa wannan masallaci, babban masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, Yalwa Campus da ke nan Bauchi, domin fara karatun da muka saba na Alƙur'ani da tafsirinsa a watan Ramadan. A wannan shekara muna fara wannan karatu a yau 28 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 ta hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, 20 ga watan uku, shekara 1400, shekara 2023 miladiya. Da yardar Allah muna fara wannan karatu kwana 2 ko 3 kafin Ramadan, saboda iktibasi da faɗin Allah ta'ala, ajiltu ilaika rabbi litarda. Mu gaggauta domin neman yardar Allah tun kafin lokacin ya zo mu mun fara, sai dai ya same mu a hanya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu albarkar Alƙur'ani, ya kuma haɗa mana da albarkar watan Ramadan. Yana ɗaya daga cikin alkhairin Allah gare mu wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama a wannan zamani kuma a wannan yanki, yadda muke ƙoƙarin jibantar kanmu da Alƙur'ani ta hanyar yawan karatunsa, ta hanyar kuma neman sanin fassararsa da ma'anoninsa, domin duka manufofin na Alƙur'ani su tabbata a gare mu. Muna karanta ayoyinsa da harufansa saboda dama manufar saukar da Alƙur'ani a gare mu shine a riƙa karanta shi. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi. Wa umirtu an akuna minal muslimina wa an atluwa alquran. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. Manufa ta biyu ita ce a rinka tadabburi, ana tuntuntuni, ana ƙoƙarin nisawa da ninkaya a cikin ma'anonin Alƙur'ani domin saboda a samu ƙarin imani a zuciya Da kuma ƙarin taƙawa, wadda shi ke iya ba da dama imanin mutum ya ƙaru. Imani yana raguwa yana ƙaruwa. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara imani shine sauraron ayatullahi shar'iyya daga Alƙur'ani mai girma. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. A cikin watan Ramadan, yawan karatun Alƙur'ani yana kusantar da mu zuwa ga Allah, yana sa zukatanmu su rinka yawan tunani akan ayoyin Allah, muna kuma ninkaya a cikin ma'anoninsu da nufin neman Allah ya ƙara mana imani da shi. Wannan shine manufa ta biyu ta saukar da Alƙur'ani, shine yawan tadabburi akan ma'anoninsa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Manufa ta uku ita ce yin aiki da hukunce-hukuncen Alƙur'ani, sanya su a cikin aikace-aikace na gaba da aikace-aikace na ƙudurin zuci da aikace-aikace na harshe da kuma aikace-aikace na abin da ke kewaye da mutum, na abin da ɗan adam ke iya mallaka daga dukiyarsa ko abubuwan da yake iya amfana da su a duniya, a ɗora su a kan ma'auni na umarnin Alƙur'ani ko haninsa. Wannan shine al'amalu bi ahkamihi. Bayan manufa ta biyu, at-tadabburu fi ayatihi. Bayan manufa ta farko, tilawatu ayatihi. Waɗannan ma'anoni dukansu muna neman samun su a cikin watan Ramadan, shi yasa muke ƙara neman kusanta zuwa ga Alƙur'ani. Muna fata Allah ya albarkace mu da albarkar Ƙur'ani a cikin Ramadan. Alaƙa tsakanin watan Ramadana da Alƙur'ani baya rabuwa. Shi yasa Allah, don ya nuna mana muhimmancin Alƙur'ani a watan Ramadan, sai zaɓi watan Ramadan domin ya saukar da Alƙur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A wannan shekara, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da yin wannan karatu a lokaci irin wannan, shine da dare bayan sallar isha'i. Kamar yau da gobe za mu yi shi irin wannan lokaci da yanzu muka fara, kwatankwacin ƙarfe 8:30 kenan. Amma ranar da aka fara Ramadan ta farko, ranar 1 ga wata, shi kuma ba za mu fara ba sai ya kai ƙarfe 9, domin bayan an yi sallar isha'i akwai tarawih. Don haka muna sa ran in Allah ya so kullum ƙarfe 9 za a same mu daga ranar 1 ga watan Ramadan. Amma yau da gobe ko kuma jibi, idan ba a ga wata ba, za a ji mu daga kan ƙarfe 8:30 da yardar Allah. Sa'an nan kuma za a ci gaba da jin wannan karatu, wanda suka samu damar zuwa a nan su same mu kai tsaye, waɗanda kuma suke bin mu ta live streaming na Facebook Live a wannan wato dandalin wanda aka buɗe da sunana, amma aka ƙara masa da followers a kai. Za a iya samun sa a lokacin da muke yi kai tsaye da yardar Allah. Sannan waɗansu daga cikin kafofi kuma na watsa labarai ko na sadarwa ana iya samun su daga baya. Kullum bayan mun yi karatun nan ana ɗora shi akan YouTube. Akwai YouTube channel mai suna Al'umda, Al'umda TV, wanda mutum yana iya samu bayan mun kammala karatun da yardar Allah. Sannan waɗansu daga cikin kafofi ko tashoshi da koyaushe dama aka saba bin mu a kai, kamar gidan rediyon Globe FM, gidan rediyon gwamnatin tarayya da ke nan Bauchi, da safe ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 da yardar Allah, kullum daga kan 1 Ga Ramadan. Haka kuma gidan talabijin na Sunna TV, kamar yadda daraktanta Dr. Ibrahim Adam Umar Disina hafizahullah ya ba mu tabbacin cewa za a fara, sai dai nan gaba kaɗan zai gaya mun lokacin da aka keɓe, sai in sanar. Zuwa yanzu ban san wani lokaci ba ne, zan sanar da ku da yardar Allah. Sai kuma sauran gidaje na kafofin sadarwa da daga baya idan mun samu tabbacin su na sanar, waɗanda suka saba dama suna sawa ko kuma waɗansu daban, amma a yanzu dai waɗannan su ne wanda ya shigo a hannuna, wanda kuma da su za mu fara da yardar Allah. Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce duk wanda bai gode wa mutane ba, ba mai godiyar Allah ba ne. Dole ne mu zama masu godiya ga dukkan bayin Allah waɗanda suke kai kawo da kuma ba da gudunmawarsu wajen ganin wannan karatu ya tabbata a cikin watan Ramadan ko ma a wajen watan Ramadan. Fara kai tsaye da waɗanda suke da alaƙa da wannan masallacin da kuma wannan jami'ar kai tsaye, hukumar gudanarwa ta wannan jami'a da dukkan ma'aikata masu koyarwa ko waɗanda ba masu koyarwa ba a wannan jami'a, dukkansu suna da hannu mai tsawo na albarka akan gudanar da harkokin wannan masallaci, kuma da sahalewarsu da ma gudunmawarsu ya sa ake gudanar da al'amura da suke da buƙatar dukiya a wannan masallaci da kuma sauran harkoki na addini. Bisa ga amincewa da suka yi ga wannan kwamiti mai albarka na Majalisar Shura na ma'aikata na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, dukkan waɗanda suke ƙusoshi ne a cikin wannan majalisa, kullum muna aiki da su ba dare ba rana a cikin shekara gaba ɗaya. Aikinsu kuma yakan zama na musamman ya fito fili idan an zo wata Ramadan. Yanzu ma ga mutane da su suna bayana. Allah Ubangiji ya karfafe ku kamar yadda kuke karfafan mu akan Alkur'ani. Sa'an nan kuma sauran waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ganin wannan karatu ya tabbata ko ya watsu ga waɗanda za su same shi daga waje, kamar masu ɗauke-ɗauke da masu haɗe-haɗe da waɗanda suke aikace-aikace kowane iri ne, na kusa ko na nesa, na bayyane ko na ɓoye, ga munan dai tare da su kullum. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi kuma ya musu albarka. Sa'annan kuma waɗanda muka saba karatu da su a kowane majalisi wanda ba wannan ba, waɗanda idan mun zo nan kuma suke biyo mu mu ci gaba da yin aiki tare, musamman 'yan kwamiti na karatun da muke yi na masallacin Anas bin Malik, ƙarƙashin jagorancin limamin masallacin kuma shugaban majalisin namu da sauran mataimakansa, duka muna tare da su a nan, da sauran abokai namu da 'yan uwa waɗanda a cikin shekara gaba ɗaya kullum muna tare a nan ma gashi muna tare da su. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta ba kuma da yin godiya ta musamman ga mahaifina da kuma mahaifiyata da ita ma takan zo wajen karatun, da kuma mahaifina da kullum tare da shi muke yi. Allah ya ƙara masa tsawon kwana mai albarka ya kuma sa a daɗe ana yi akan gaskiya. Dukkan wanda ya cancanta mu isar masa da godiya, idan ƙwaƙwalwa ta bata ambato shi ko harshe na ya furta shi ba, Allah ya gode masa a madadinmu. Dama godiyar Allah ta fita kowa. Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan wata na Ramadan mu shige shi da lafiya da imani, kuma ya sa mu azumce shi imanan wa ihtisaban, kuma ya sa ya zama sanadiyar samun gafara a gare mu Da kuma ceto a ranar kiyama. Da yardar Allah za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a karatun da muke na tafsiri a masallacin Gwallaga, sai ya zama za mu tashi kenan daga aya ta 92 a suratul Bakara. Idan ba ku manta ba, a karatun bara ne muka ɗauko farko tun daga kan Fatiha, amma a inda muka tsaya da muka zo tafsirin Gwallaga sai muka ɗora a kai. Don haka yau za mu ɗora ne daga kan wancan wurin da yardar Allah, mu ga inda Allah zai samu mu gama zuwa ƙarshen wannan wata. Alaramma, lokacinka yayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ai haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, amma ku sai kuka riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta koma bayan Allah, bayan Annabi Musa ɗin. Wa antum zalimun, alhali kuna masu zaluntar kawunanku. Wannan aya ɗori ne akan ayoyin da suke baya, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke kafa hujja domin ƙaryata Yahudawa akan abin da suka faɗa na ƙarya. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama da saƙo na Alƙur'ani domin ya zama cikamaki na littattafan Allah, kuma shi annabin sallallahu Alaihi wasallama ya zama cikamaki na manzannin Allah. Bayan Allah ya aiko da Attaura ga Annabi Musa, wanda shi ne Yahudu suka ce suna bi. Da Allah ya aiko da Alƙur'ani, Alƙur'ani sai zama yana gaskata abin da ke cikin Attauran, don haka aka ce da su su bi shi. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'a. Idan aka ce da su ku yi imani da Alƙur'anin da Allah ya saukar, sai su ce mu ba za mu yi imani da Alƙur'ani ba, imanin da muka yi da Attaura ya ishe mu, duk abin da ba Attaura ba ba za mu yi imani da shi ba. To Allah Maɗaukakin sarki bayan ya kushe wannan mummunar amsa tasu, sai ya tambaye su a baya ayar da take gabanin wannan, yake cewa da su, ai annabawan Allah sun zo muku kafin Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam, me yasa kuka kashe su, me yasa kuma kuka ƙaryata su? In dai gaskiya ne cewa za ku yi imani Da abin da aka saukar muku. Ai annabawan da aka aiko muku a bayan ma ba imani da su kuka yi ba, waɗansu kun ƙaryata su, waɗansu kuma kun kashe su. Shine Allah maɗaukakin shi yasa ya tambaye su, falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin? Me yasa kuke kashe annabawan Allah a baya idan ku masu imani ne na gaskiya da kuka ce nu'minu bima unzila alaina? To sai Allah ya ƙara da cewa a nan, walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Shi kansa Annabi Musa da kuke cewa za ku yi imani da abun da aka saukar masa kadai, ba za ku yi imani da abun da ba shi aka saukarwa ba, shi ɗin ma ai ba ku yi imanin da shi ba. Ja'akum Musa bil bayyinat, Annabi Musa ya zo muku da alhujaju alwadihat, hujjojin Allah bayyanannu waɗanda suke bayyana gaskiya da ƙarya. Wa iz ataina Musa alkitab wal furqan, wanda yake rabe gaskiya da ƙarya, shine albayyinat. Thumma takhastumul ijl, duk da at-tauran da kuma abin da ya zo muku da shi na gaskiya da hujjoji mabayyana, ai kuma sai da kuka bauta wa ɗan maraƙi, kuka yi shirka da kafirci. Wa antum zalimun, kuna matsayin azzalumai tun a da. Don haka har yanzu ma zalunci ne hana ku imani, ba abin da kuke cewa na wai ba za ku yi imani ba sai da abin da aka saukar muku. Abin da aka saukar muku ma ba ku riƙe shi yadda aka ba ku ba, kuma ba ku yi imani da shi yadda ya dace ba. Shine ma'anar walaqad ja'akum Musa bil bayyinat thumma ittakhadhtumul ijla min ba'di, ay thumma a'abadtumul ijla min ba'dihi. Bayan Annabi Musa ya tafi zuwa inda Allah ya kiraye shi na miƙatin da Allah ya ce zai yi da shi na kwana 40, wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi 10. Allah ya gayyaci Annabi Musa ya je ya gana da Ubangiji domin Allah ya bashi attaura. Ya je ya yi 40 laila, har kwana 40. To min ba'dihi, bayan ya tafin, sun mattakhasumul ijil, sai kuka fara bauta wa ɗan maraƙi. Ya dawo don ya kawo muku attauran da kuke cewa da ita kuka yi imanin, ai ya zo ya samu kun fara kafirci. Sun mattakhasumul ijil, sai kuka riki ɗan maraƙi kuka fara bauta masa. Wa antum zalimun, alhali ku dai masu zaluntar kanku ne. Ai wa antum bima fa'altum li anfusikum zalimun, ku wannan aikin da kuka yi ya sa kun zama masu zaluntar kawunanku. Cikakken bayani akan wannan mun yi shi a baya idan ba ku manta ba, tun daga kan inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana magana akan wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Don haka ba mu buƙatar mu maimaita a nan. To shine Allah ya ce wa rafa'na fawqakum at-tur, ku tuna kuma yayin da muka ɗaga dutsen ɗuri sinina a kanku. Wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa, muka ce da su ku riki abin da wa iz akhadna mithaqakum, ko ku tuna lokacin da muka riki alƙawarinku. Wa rafa'na fawqakum at-tur, kuma muka ɗaga dutsen ɗuri sinina a saman ku, muka ce da ku ga dutse na lilo a saman ku, za mu sake idan ba ku yi imani ba. Don haka ku yi imani kuma ku riƙi abin da muka ba ku na attaura da hukunce-hukuncen cikinta, ku yi aiki da ita. Wasma'u, kuma ku saurara. Ƙalu, da suka zo amsawa sai suka ce sami'ina, mun ji, wa asaina, amma mun ƙi ɗin. Mun ji amma mun saɓa, mun ji amma ba za mu yi aiki da shi ba. Wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim. Allah ya ce an jarrabe su a zuciyarsu da ƙaunar bautan ɗan maraƙi. An shayar da zukatansu bautar ɗan maraƙi, sai zama ba abin da suke shauƙi gare shi sai shirka. Bi kufrihim, sakamakon kafircinsu. Ƙul, Allah ya ce ka ce da su bi sama ya amurukum bihi imanukum, wannan irin imani da kuke riyawa cewa kuna da shi, tir da irin wannan imani idan irin abin da imanin ku ke umartar ku da shi kenan.
In kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani ne na gaskiya. Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, al-mithaq kamar yadda mun karanta aya makamanci irin wannan a baya, shine al-ahdul mu'akkad, alkawari wanda aka ƙarfafa shi. Kamar kai ne a miƙa maka alkawari sai a ce ba kawai karɓa za ka yi ba, ka gan shi na gani, ka ji abin da aka ce na ji, ka fahimta na fahimta, ka karɓa na karɓa, ka yi alkawari na yi alkawari. Wannan shine ma'anan almithaq. Ba kawai a miƙa maka ce ga alkawari ya ka tashi ka tafi ba. Wannan shine alwa'ad almujarrad. Amma idan aka ɗora irin wannan aka ce ka ji, ka karɓa, ka riƙe, sai kai irin wannan shine almithaq, abin da ka ɗaure kanka da shi kenan. To haka Allah ya ba su alkawari na attaura za su riƙe kuma za su yi aiki da ita. Wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, a'a, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyun. Waɗannan annabawan da suka zo bayan Annabi Musa da kuma su mutanensa na lokacin, an ɗora musu cewa su yi aiki da attaura kuma sun fahimta. To wannan alkawarin da aka ɗauka da su shine ma'anan almithaq. Wa rafa'na fawqakum at-tur, kuma muka cicciɓo dutsen Turu Sini da muka ɗora a saman ku. Rafa'na fawqakum ba wai wada'nahu fawqakum, ba a ɗora musu ba, a'a, an ɗora ne a sama, wanda shine daidai da ma'anar wa izna taqanal jabala fawqahum ka'annahu zulla wa dhannu annahu waqi'un bihim. Dutsen ne Allah ya cicciɓe shi daga ƙasa sai aka ɗaga a saman su suna hango shi kamar yadda kake ganin girgije. Sai Allah ya ce wannan dutse ko dai ya faɗo a kanku ko kuma ku ce kun karɓa kuma kun yi alkawari. Sai suka ce sun karɓa sun yi alkawari. Sai da suka gama aka mayar da dutsen. Khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙi abin da aka baku da gaskiya da ƙarfi. Biquwwa bi ma'ana bi jiddin wajtihad. Da dutsen ya koma suka ga an zauna lafiya, aka ce da su wasma'u, ku saurara, ku nutsu ku ji abin da za a gaya muku. Qalu, sai suka ce sami'na, mun ji, in dai jin kunne ne, wa asaina, amma mun saba, ba za mu yi aiki da shi ba. Iya naka ka faɗa mun ji, amma aiki kan wa asaina, mun saba. Wannan da Allah ya ce qalu ay wasma'u, ku ji, ma'ana as-sama'u a nan da ake nufi shine sama'u wa'yin wa qabulin wa ta'atin wa inqiyad. Ka ji ji irin wanda zai sa ka fahimta, bayan ka fahimta ka karɓa, bayan ka karɓa ka yi da'a, bayan ka yi da'a kuma ka dabaibayu ka tsaya akan hakan, shine ma'anan wasma'u a nan. Amma ɗaya sam'u ɗin na qalu sami'na, sai suka ce mun ji, su kuma ba irin wannan sam'un suka yi ba. Shi wannan shine wato ya shiga kunnen mu, sami'na bi adhanina wa asaina bi ma'ana wa khalafna bi a'malina, a aiki kan mun saba. Don haka wasma'u na farko ba shine ma'anan sami'nan da suka ce ba su yi abin da aka ce ba kenan. Domin as-sam'u yana zuwa da ma'anar wato jin abu, ka ji kawai an faɗa. Yana zuwa kuma da ma'anan ka karɓa. In an ce wani baya jin magana, ana nufi kurma ne? Ana nufi baya karɓa. Ai akan wannan ne idan mun yi ruku'u, in mun zo tashi muke cewa sami Allahu liman hamida. Ba wai Allah ya ji ba, ai bi ma'ana qabila Allahu wa ajaba liman hamida. Allah ya karɓa kenan, ba wai ma'anarsa Allah ya ji kawai ba. An fahimta? Don haka wasma'u, ku ji irin ji irin na fahimta. Irin wannan ji din shine wanda kafirai ba sa yi. Amma in dai don sauraro ne kawai ka ji an faɗa wannan, kowa ma yana ji ai. An fahimta ko? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, ko da zaka yi musu wa'azi zuwa ga shiriya ba sa ji. Ai ba za su ji ka faɗa ba ne, sun ji. La yasma'u bi ma'ana la yuti'u ko la yanqadu, ba za su yi aiki da shi ba. An fahimta? To irin wannan jin ne ake ce musu su yi, Shi yasa wani mawaƙi yake cewa da'awtu Allah hatta khiftu Allah yakuna Allah yasma'u ma aqulu. Yace na yi ta roƙon Allah har sai da na ji tsoron kar ma Allah baya jin abin da nake cewa. Jin da yake nufi Allah ba zai karɓa ba, amma ji kan ai Allah ya san Allah madaukakin sarki yana jin komi a koyaushe kuma a ko'ina kuma daga kowa kuma a kowane irin harshe. To sai su suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma ba irin jin da kai kake so a yin ba. Wa asaina, amma mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim, an shayar da su son bautar dan maraki, bi ma'ana wa tamakkanat ibadatul ijli fi qulubihim. Wannan bautar dan marakin ya zauna a zuciyarsu, yayi kaka gida har yayi tsatsa a zuciyarsu yadda duk wa'azi ba za su iya bari ba. Shine ma'anan ushribu fi qulubihim al'ijl. Malamai suka ce ana amfani da lafazin ashurbu fil qalbi wato litta'biri anil hubbi idza kana al hubbu hubban shadida. In mutum yana tsananin abu sai a ce an dure shi da shi a zuciyarsa, an shayar da shi a zuciyarsa. Don haka nan da aka ce ushribu fi qulubihim al ijl, an gane ko, bi ma'ana tamakkana fi qulubihim hubbul ijl. Son tsananin son abu idan ya tabbata a zuciyar mutum sai a ce zuciyarsa ta shanye abun. Kuma na an san shi a wurin Larabawa, kamar yadda wani mawaki ke cewa fasahautu anha ba'da hubbin dakhilin wal hubbu yashrabuhu fu'aduka da'ima, wal hubbu yashrabuhu fu'aduka, bimana yashrabuhu qalbuka. Kaga ushribu fi qulubihim al-ijl kenan. Malamai suka ce me yasa Allah madaukakin sarki ya amfani da sunan sha ba a ce ci ba, aka ce ba a ce an ciyar da su al'ijila fi qulubihim ba, sai aka ce an shayar da su. Suka ce saboda idan mutum ya ji kishi sai ya ɗauki ruwa yana sha, zai ji ruwan yana ratsa dukkan ɓangarorin jikinsa ne. Amma mutum ya ji yunwa yana ci, zai ji cin yana daidai iya inda ya ci ne kawai. Shi yasa sai Allah ya amfani da sha, saboda sha ablahu, kuma idan mutum yana jin kishi ya samu ruwa ya fi mayata sama da wanda yake jin yunwa ya samu abinci. Sannan amfanin da ruwa zai yi gare ka idan ka ji kishin ruwa ka samu ya fi wanda abinci zai yi gare ka idan ka ji yunwa ka samu. Haka shi yasa Allah ya amfani da ashurbu fil qalb litabiri anil hubbi wa shiddatihi. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Allah ya ce tsananin kafircin su yasa aka shayar da su ko aka jarrabe su da tsananin son dan marakin nan. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Haka ne ko? Allah ya ce ka ce da su tir da wannan irin imani, in dai haka imani yake to Allah wadaran wannan imani naku. In dai ku masu imani ne da kuka ce nu'minu bima unzila alaina, kuma ma unzila ilaikum din abin da yake sa ku kenan, to tir da irin wannan imani idan haka imanin ku yake. Shine ma'anan bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
والله بصير بما يعملون.
Allah ya albarka. Allah ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wa lan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Allah ce ka ce da su idan dai gidan lahira da samun rabo a lahira a wurin Allah naku ne ku kadai, khalisatan min dunin nas, an keɓe ku sauran mutane ba za su samu ba, fatamannawul mauta, to ku yi burin mutuwa mana in kuntum sadiqin, idan ku masu gaskiya ne. Walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim. Allah ya ce da ɗai ba za su taɓa burin mutuwa ba bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata munana ya sa ba za su taɓa son su mutu ba. Wallahu alimun bizzalimin. Allah Maɗaukakin sarki masani ne ga abin da azzalumai suke aikatawa. Nan ma ɗorin magana ne akan wancan. Sun ce su masu imani ne amma da abin da Allah ya saukar. Nu'minu bima unzila alaina, abin da aka saukar musu. Shi yasa ba za su yi imani da abin da ba shi Allah ya saukar musu na attaura ba. Kuma da aka zo da alkur'ani suka ce qulubuna gulf, zukatanmu a rufe suke, mun gama cika shi da ilimi ya ishe mu, ba ma buƙatar naka na alkur'ani. Sai Allah ya ce da su, kuna gani ku an ba ku abin da ba a ba wa kowa ba, kuma har kuke riyawa a wani wuri cewa ai lahira ma taku ce ku kadai, kuma gidan aljanna don ku aka gina, har kuke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu Allah yake so, mu ne ƴan gata a wurin Allah. Kuma kuke cewa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, ba wanda zai shiga aljanna sai yahudu. To sai Allah ya ce in kanat lakumud darul akhirah, in dai gidan lahira na aljannan nan naku ne, inda Allah, a wurin Allah ya riga ya keɓe wannan, ya ajiye naku ne ku kaɗai, khalisatan min dunin nas, ya keɓe muku ku kaɗai banda sauran mutane. Fatamannawul mauta, bi ma'ana fatlubul mauta inda Allah, ku ce ma Allah, Allah ka kashe mu mu je inda ka ajiye mana nan. Tunda kun tabbatar aljanna ta ku ce, kun tabbatar ku ƴan gatan Allah ne, ku ƴaƴansa ne har kuke cewa, to ku ce karɓe ku mana ku koma wurinsa. Ku yi wannan in kuntum sadiqin, in kun isa, idan ku masu gaskiya ne. Sai Allah ya ce wallan har abada ya tamannahu abadan, ba za su taɓa ba Yahude ya maka fatan mutuwa ba. Duk abin da yake faɗa shaci faɗi ne da ƙarya da zuƙi ta malle, cewa in sun je lahira za su samu ruhu, za su samu gidan na har abada, za su samu gidan dawwama. Yahudu da Nasara haka suke yi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce da su tun da can ɗin naku ne, ku yi fatan mutuwa mana, idan kun je can za ku shiga inda kuke so ai. Shine Allah ya ce da yake sun san mummunan aiki suka yi, lan yatamannahu abadan, ba za su taba fatan mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata. Wallahu alimun bizzalimin. Waɗannan ayoyi guda biyu suna kama da ayar da Allah ya faɗa dangane da Yahudu a cikin suratul Jumu'a. Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka zama Yahudawa, in dai da gaske ne cewa ku masoya Allah ne, to ku yi fatan mutuwa mana. Malamai suka ce wannan ayar, kamar yadda al-Imam Tabari ya ce, da wannan ayar kamar tana magana akan ƙalubalen da Allah ya wa Yahudawa ne. Su kuma Kiristoci, Nasara kenan, su ma Allah ya musu nasu ƙalubalen. Su ƙalubalen da Allah ya musu sai ce da su ku zo mu yi mubahala. Shi da yake cikin suratu Ali Imran. Allah ce fa in hajjuka min ba'di ma ja'aka min al-haqqi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum Wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Lokacin da Kiristocin Najran suka taso suka zo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun zo masa tambayoyi na tikewa ko na ƙurewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su isasshen lokaci kuma ya sauke su a masallaci, aka tattauna da su, aka yi muhawara. Sai suka gane cewa wannan dai da gaske annabin nan ne na gaskiya, amma sai suka ce su gaskiya ba za su yi imani ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi ƙoƙarin wai suna so su kure shi, sai Annabi ya ce to ai abun mai sauƙi ne, abubuwan nan da kuka faɗa. Ya karanta musu daga cikin Suratu Maryam, suka ji abin da Allah ya ce akan Nana Maryamu da haihuwar Annabi Isa, da wane ne Ruhu mai tsarki mala'ika Jibril, da matsayin Annabi Isa ɗan Maryam, da matsayin Nana Maryamu alaihassalam, da kuma Annabi Isa da shi da ita duka bayi ne na Allah, wa ummuhu siddiqa. Ya gama musu bayani sai suka ce kai, gaskiya ba haka ba ne, Annabi Isa dan Allah ne kawai, kuma abin da ka zo da shi kai ka kauce da asalin abin da suke kai, don haka mu ba mu gama yadda ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar masa da wannan aya, sai ce to ka ce da su abun mai sauƙi ne, tun kuna nan kar ku watsi, mu zo da mu da ƴaƴanmu, kuma ku ɗebo matanku da ƴaƴanku a haɗu a farfajiya ɗaya, sai mu yi tofin alatsi ne, kowa ya ce ni in ce idan abin da kuke faɗa gaskiya ne, Allah ya tsine mu. Kuna fahimta? Shine fanaja Allah ala talla alal kadhibi. Kuma ku zo ku faɗa ku ce idan abin da nake faɗa ƙarya ne, bayan duk bayanin da muka yi nan kun ji kun gane, amma kun ce ba daidai ba ne, to na yarda. Ku zo a tsaya a gaban jama'a a haɗu, sai mu haɗu ga ƴaƴanmu ga matanmu, ni in zo in yi nawa akan Allah ya tsine mun da ni da matana da zuriyata gaba ɗaya idan ƙarya nake yi, idan kuma ku masu gaskiya ne Allah ya tsine mu. Ku kuma ku zo kuma ku yi irin haka. Shine suka ce a mu ba rantsuwa muka zo ba, ba za mu yarda da wannan ba, duk wani abu da ana magana rantsuwa ban da shi. To su kuma Yahudu a nan, su kuma kalubalen da Allah ya musu, sai Allah ya ce da su ba sai kun zo mun rantse ba, ku zo ku fito ku ce Allah ka kashe mu saboda mu ƴaƴanka ne kuma masoyanka ne don mu je aljanna. Ina fata an fahimta. To shine Allah ya ce walan yatamannahu abadan. Su waɗancan ba za su taɓa yarda a yi irin wannan alatsinen ba, su kuma Yahudu ba za su taɓa yarda su yi fatan mutuwa wa kansu ba. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, saboda sun san abin da hannayensu suka yi, in suka koma wurin Allah ba daɗi za su ji ba, da ka gara musu duniyar a haka. Wallahu alimun bizalimin, Allah madaukakin sarki masani ne akan abin da azzalumai suke aikatawa. Shine Allah ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Kaga waɗannan mutane, ina tabbatar maka zaka same su a matsayin su ne waɗanda suka fi kowasu mutane tsananin kwaɗayin rayuwa. Wa minal ladina ashraku, kai sama ma da waɗanda suke mushrikai ne masu bautan gunki, sun fi su kwaɗayin duniya. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, ɗayansu zai iya fatar ma da zai rayu shekara 1000 a duniya, domin duniyar yana gani ita ce rabonsa. Wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar, sai dai kuma ko da za a rayar da shi a duniya shekara 1000 fa, ba zai raba shi da fadawa a cikin azaba ba, ba zai tsare shi daga aukawa cikin azaba ba. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah yana gani da abin da suke aikatawa. Wannan ayar ita ce ayar da ta cika dukkan wannan zancen tunda aka ɗauko daga baya. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Su Yahudawa su ne mutanen da zaka same su, ina tabbatar maka, don wannan nunu taukid din, Allah ya ce ina tabbatar maka ba mutumin da zaka samu a duniya yake da tsananin kwaɗayi da mayata akan duniya da son duniya kamar ba Yahudi. Bi ma'ana wala tajidanna al-yahuda ashadda an-nasi hirsan ala al-hayati dunya, Su suka fi kowa a duniya kwaɗayin duniyar. Wa minal ladina ashraku, ay hum ashaddu hirsan ala dunya minal mushrikin. Sun ma fi mushrikai tsananin kwaɗayin duniya, duk da cewa su mushrikai ba su ma yadda da lahira ba, ba su ma yadda da tashin kiyama ba. Suna cewa a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Waɗannan sun yadda akwai tashin kiyama, akwai wuta da aljanna, amma duk da haka ba sa kwaɗayin zuwa can. Sun ma fi mushrikai kwaɗayin wannan duniya. Sun ce aljanna ta su ce, kuma sun san ba a zuwa aljanna sai an mutu, amma ba sa son mutuwa. Kaga ya nuna cewa ƙarya suke yi kenan, dama a ransu ba su yarda da cewa su na Allah ɗin ba ne. In dai da sun yarda, ai za su ji suna so su je. Kai yanzu idan ana magana akan aljanna wata rana sai ka ji kai, inda ba don fa, ina ma, ina ma. Kuma wani lokaci idan ma abin da ya zama dole sai an mutu kafin ake yin sa, mumini in an karanta masa ayoyi sai ka ji ya yarda ya je ya shiga, amma shi ba Yahudi ba zai taɓa yarda ya shiga ba. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Wannan ana magana akan Yahudawa ne banda Kiristoci. Adalci kenan na Alkur'ani. Su Kiristoci suna da bambanci a nan. Tsananin son duniyarsu bai kai yanda ba Yahuda yake son duniya ba. Sannan hope ɗin da Kirista yake da shi akan lahira ya fi hope ɗin da ba Yahuda yake da shi. Sannan shi Kirista zai iya garin neman yaɗa addininsa ko da'awarsa, saboda yana tsammani zai samu rahama, zai iya zuwa ya kai kansa ya kashe, amma Bayahude ba zai yarda da wannan ba. Ka taɓa ganin Bayahude yana wa'azi ne yana ce a shiga? Amma Kirista zai iya haka. Kuma sun sha ma ta hanyar ƙoƙarin su yi wa'azi ko su karantar da waɗansu, mutum ya iya kai kansa cikin haɗarin da zai rasa dukiyarsa ko ya rasa lafiyarsa ko ma ya rasa ransa, kuma yarda ya je shiga. Kamar yadda ranar da ke gani akan wasu al'umma a Indiya waɗanda har yanzu nan ba a samu damar ko a kimiyyance ko a bincike an shiga cikinsu ba, ballantana su yi alaƙa da wani mutum a duniya wanda ba su ba. Waɗannan mutane suna wani tsibiri ne waɗanda ba a ma zo an gano suna nan ba ma sai a cikin shekarun 1960s. Amma tun daga lokacin ake ta ƙoƙarin binciken da za a shiga cikinsu a ga wace irin rayuwa suke yi. Tun daga zamanin da ɗan adam ya fara da suka shiga wurin, ba su taɓa ko mutum ɗayansu ya fito ya haɗu da wani ba, kuma ba a taɓa shiga cikinsu ba. Duk wanda ya je ma za su kashe shi. To an samu wani saurayi Kirista ɗan shekara 20 da ya ce shi yana so ya je neman abin nan, ya je ya yaɗa wa'azi. Don haka sai ya tashi aka tura shi, ya bar Ingila ya tafi Indiya, kuma ya je ce zai shiga can. Su kuma suka bar shi, yana zuwa suka je suka kashe shi. To kaga wannan ya nuna cewa Kirista zai iya, duk da ya san akwai hadarin mutuwa, ya iya shiga, amma ba Yahude ba zai taba yadda da wannan ba. Shi yasa Allah ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Nan ba su haɗu tare da Kirista ba, sai Allah ya ce sun ma fi mushrikai masu bautar gunki tsananin kwaɗayin duniya. Ina fata an fahimci wannan. Don kar a rinka haɗa ayoyin a ɗauka duka suna magana akan iri ɗaya. Nan wannan siyakin ana magana akan Yahudu ne zalla, banda Kiristoci. An fahimta? Kuma asali ita ɗabi'a ta mutuwa, kowa ma yana tsoron mutuwa ai. Amma waye wanda ya yarda da kansa da zai iya sadaukar da ransa saboda abin da ya sa a gaba? Ba Yahude ba zai yarda da wannan ba, saboda duniyar ta fi masa ko menene, ciki har da addininsa. An fahimta? Shi yasa saboda su samu su ci gaba da rayuwa a duniya, shi yasa kaga sun damu da maganar security, su kashe wani tun kafin ya kashe su, su kai hari wa wani tun kafin ya taba su, duk saboda kasancewar su ahrasun nasi ala haya, duk damuwar su ita ce duniya. Shi yasa za a iya a kai musu hari a kashe mutum ɗaya, su kuma in sun zo su kashe mutum 40, saboda su suna tsananin tsoron mutuwar, kuma sun fi ganin mutuwa asara ce sama da yanda wani yake ganin mutuwa asara ce. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa minal ladina ashraku. Wannan wa minal ladina ashraku, waɗansu suka ce wawun ɗin nan wawul aqaf ne, an yi adafi ne akan wanda shine maganan mafi yawan malamai, an yi adafi ne akan wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa ahrasu minal ladina ashraku, bi ma'ana sun ma fi tsanani akan mushrikai wajen son duniya. Wannan ra'ayin shine ra'ayin da yawa daga cikin Malaman tafsiri kamar yadda al-Imam Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashaf da kuma Fakhruddin Razi duka suka ƙarfafa, amma wasu kuma suka ce wannan wawun din istinafiya ce. Wannan shine ra'ayin Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir, yace wawun din kamar ka ce wato wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, an gama da maganan Yahudawa. Sai Allah ce wa minal ladina ashraku yawaddu ahaduhum, su ko mushrikai akwai waɗanda yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Sai zama nan ba magana akan Yahudawa ba ne, akan mushrikai. Amma gaskiya wancan ra'ayin ya fi ƙarfi cewa duk wannan siyakin ana yi akan Yahudawa ne har ka kai ƙarshe. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, ɗayan su zai iya fatar ina ma da zai rayu har zuwa shekara 1000. Wannan alfa sana ba wai ana nufi ya kai shekara 1000 ya tsaya ba, saboda Laraba suna amfani da wato alf don ana nufin aitai, ba wai ana nufin an je 1000 a tsaya ba. Kawai yana so da ma ya dawwama a duniya, amma dawwama ba za ta yi ba. Wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Wa ma huwa, wasu kace wannan huwan na damiru sha'an, amma huwan abin da yafi shine bi ma'ana an yu'ammar masdar, wannan masdar ɗinsa shine ma'anan, shine wannan huwa ɗin, bi ma'ana an yu'ammaru, ai wannan an yu'ammara la yuzahzihuhu, bi ma'ana la yunqidhuhu wa la yunjihi min al'azabi law ummira. Da a ce abin da mutum yake so na yayi ta zama a duniyan za a bashi, hakan dai ba zai hana shi in ya mutu kuma ya je wutan ba ko ya je cikin azabar. Suna so su daɗe a duniya, amma dadewar bai ta da amfani, domin komin dadewa dai komin nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma komin daren dadewa sai sun sake faɗawa cikin azabar. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah madaukakin sarki mai gani ne ga abin da suke aikatawa. Dan fa'idoji kaɗan da suke da alaka da waɗannan ayoyi da muka karanta shine Allah ya nuna mana taurin kai irin na Yahudawa wanda da shi aka cika, da yanda suke da jara'a akan su cewa Allah sami'ina wa asaina. In ba Yahude ba, ba wanda zai wannan, ba wanda zai wa Allah wannan, ya ce na ji kuma na ƙi din, kayi abin da kaga dama. Kuma bayan sun cewa Allah su ƴaƴansa ne kuma su masoyansa ne. Allah ka tsare mu da halin Yahudu. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan zargin Yahudu kuma yana yawan cewa mu yi nesa da su saboda irin wannan abin da suke yi. Sannan kuma yana daga cikin abin da muke fahimta shine wato adalcin Allah Maɗaukakin sarki akan da suka zama a cikin zukatansu an sa musu son bautan ɗan maraƙi, sai zama ba Allah ya zalunce su don kawai yana so ya ƙona su ba ne. Wa ushribu fi qulubihim al-ijl, sai ce bi kufrihim, su suka fara kafircewa sai Allah ya cika musu zuciyar, sai zama khatamallahu ala qulubihim bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Saboda kafircin sai Allah ya toshe zuciyar, sai zama ba sa son imani sai dai kafircin. Sannan muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa imani ashe kashi biyu ne, akwai imanin da ke umarni da kyakkyawa, akwai imanin da shi kuma sai dai ya sa mutum mummuna. Shi yasa Allah ce bi sama ya'murukum bihi imanukum, bi ma'ana in dai imanin ku haka yake to tir da irin wannan imanin. Ko ne imani ne irin wannan imanin ka kai mumini na gaskiya sai dai ya sa ka alheri, amma wani kuma imaninsa sai ya sa shi sharri. Shi yasa kar ka ɗauka kamar yadda Bahaushe yake cewa na bai da imani, a'a yana da imani, imanin nasa na tsiya irin na shedan shi yake sa shi ma yake tsiyar. Ina fata an fahimta. Sannan kuma muna fahimtar yadda musulunci ya yarda idan ka tabbatar kana da gaskiya akan wani abu kuma akan magana ta aƙidarka, ka yi ƙalubale wa wani, ka ce ka zo mu yi alatsi ne uwar mai ƙarya, shine ma'anan mubahala, ko ka ce mishi idan ka isa ka yi abu kaza. Kuma galibi idan an yi irin wannan Allah baya taɓa kunyata mutum. Na tsammani wasu daga cikinku sun ga lokacin da wannan shahararren baturen nan mai harkar muƙabala da kiristoci suka zo suka zauna, kawai sai wani ya tsokane shi sai ya ce masa, na gani a cikin hadisi annabinku ya ce duk wanda ya ci dabino ajuwa to sammu ba zai kama shi ba. Sai ce da shi wannan maganar da ya faɗa gaskiya ne? Ya ce ƙwarai gaskiya ne. Sai ce kai za ka iya gwadawa? Ya ce ƙwarai zan gwada.
Wallahi kuwa sai ya ɗauki dabino ya ci, kuma sai bashi poison, gashi maganin bera da kana ci zaka mutu, sai ya sha a gabansa, kuma kowa yana gani a screen, ko kai yanzu ka kunna a YouTube zaka gani. Kai ba wai na faɗa na ce ka gwada bane fa, amma shi imaninsa ya kai yanda haka, shi yasa Allah ba zai taɓa bashi kunya ba. Wallahi sai haka kuma yana nan lafiya har yanzu, yana nan kuma yana muƙabala. Don haka in dai har ka yarda kai ma in ka gwada, to Allah ba zai baka kunya ba. Amma ni dai iri na fa zakir inda ma anta muzakkir, kai wa'azi, wanda zai karɓa ya karɓa, ba sai an tsaya ana shaye-shayen poison ba. Allah ya tsare mu. Sannan kuma fa'ida ta gaba ita ce da Allah ya ce walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa yi ba. Imam Shaukani ya ce wannan mu'jiza ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ba za su kuma har yau ba su taɓa gwadawa ba, amma in za su iya su gwada. Da Allah ya ce inda za a yi kaza da ba zai yiwu ba, kuma ya ce har abada ba za a taɓa samu ba, kuma har yau din muna jira in za a samu. Walan ya tamannahu, shi yasa suka ce da a ce za su yi wallahi za su mutu. Da a ce ba Yahude zai zo ya ce in kaza gaskiya ne Allah ya kashe ni, wallahi sai ya mutu, amma ba zai iya yi ba. Sannan fa'ida ta ƙarshe ita ce Alƙur'ani yana cike da ilmun nafs, shine wato ilimi na human psychology, da Allah yake gaya maka ɗabi'a ta mutane kala-kala. In ba ku manta ba, a farko wannan sura mun ji bayani akan ɗabi'u na munafukai, wanda har Allah ma ya faɗa suratul Tauba, yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Kaga abin da kai baka sani bane, sai Allah ya ce maka ɗabi'arsa iri kaza ne. So in ka zo ba sai ka sha wahalan yin bincike ba, sai Allah ya ce maka shi fa ba Yahuda yafi kowa son duniya, kuma yafi kowa kin mutuwa. Wannan da aka riga aka gaya maka da ai baka sani ba, don haka ba sai ka yi bincike akan psychology ba Yahude ba, Allah ya riga ya gama gaya maka. Shi yasa akwai da yawa na ilimi akan human psychology a cikin Alkur'ani da za ga maka irin ɗabi'a ta mutane, kuma duk bincike a duniya da za ka yi ba za ka kauce wa wannan ba. Sai abu na ƙarshe shine da Allah ya ce fatamannawul maut, ku yi burin mutuwa mana in kun isa. Wannan ana yi da su Yahudawa ne. Kai a musulunci an hana ka kai burin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta li durrin nazala bi. Kar mutum saboda ya ji damuwa ta dame sai ya ce Allah ka kashe ni in huta. Ko me ne kake ciki, kar ka ce Allah ya kashe ka, sai dai ka ce Allahumma ahyini idza alimta alhayata khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Ya Allah, ka rayar da ni idan ka san rayuwar ita tafi mun alheri, ka ɗauki raina idan mutuwar ita tafi mun alheri. Ka yi haka ya fi maka akan ka ce kai kawai Allah ya kashe ka, don baka san wanne ne ya fi alheri ba a gare ka. Allah Ubangiji ya ba mu tsawon kwana mai amfani ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.